Da aka yi min yayi min tsauri. Mubarak ya kuka kan wankin banɗaki da sharar kotu da aka yanke musu. Game da hukuncin da aka yanke wa matashin mai wasan barkwancin nan a dandalin TikTok, Mubarak Unique Pikin, da aka kama shi aka gurfana a gaban kotu, aka kuma zarge shi da cin zarafin gwamna da ahalinsa. Ya kuma amsa laifinsa shi da majabakinsa, wanda alƙali ya yanke masa hukuncin bulala 29 10,000 gami da sharar kotu na tsawon wata guda, gami da tilasta su janye kalamansu da neman afuwar gwamna a shafukansu na sada zumunta. Tun bayan nartar da hukuncin ake ta cece kuce kan lamarin, inda wasu ke nuna dacewar ja musu kunne da aka yi, wasu kuna ganin rashin dacewar a ce kamar gwamna ya tsaya sauraron 'yan TikTok ƙananan yara, bayan ya san kujerar mulki ta siyasa ta gaji zagi da suka. Inda wasu ma ke ganin gaba ɗaya abin da yaran suka yi, in aka duba wasu tanade-tanaden dokar, ba su ma yi laifi ba. Cikin wayanda suka fashin baki kan wannan hukuncin har da wannan babban lauyan Bulama Bukarti da barista Abba Hikima Fagge da ɗan jarida Jafar Jafar da kuma Nasiru Salisu Zango na gidan Rediyon Freedom, a wani shiri da suke na kai tsaye a duk sati da suke tattaunawa kan matsaloli da al'amuran da suka shafi Arewa.
Tattauna.
Haka.
Amma an manta akwai wasu yara guda biyu da suke yin wato barkwanci a TikTok. Waɗanda suka barkwanci akan gwamnan jihar Kano, wanda duk an san masu barkwanci, an san kamar mawaƙi ne, zai zambo, zai waye, duka waɗannan. Wani zubin ma a ambaci suna, wani zubin a ambaci siffofin mutum yadda duk mai sauraro zai fahimta. Ya kamata a ce waɗanda aka zaɓa a kan kujerar mulki su sani wannan kujera ta mulki tafe take da irin waɗannan ƙalubalen. Dolen ka in dai har kana son ka zauna kujerar mulki, ta kujerar talakawa ce, kujerar al'umma ce. Idan al'umma suka ga kayi wani abu ba daidai ba, baka isa ka rufe bakin mutane ba. Kuma yaran nan barkwanci suke yi, amma ta ƙarfi da yaji aka zo aka kama su. Bayan an kama su aka bankara su, sai da suka ce sun yadda sun yi laifi, suka ce sun yadda sun ɓata gwamna suna, kuma wallahi ba wani ɓata suna a cikin bidiyon da suka yi. Barkwanci suka yi, suke cewa in gwamna ya ga fili zai siyar, in gwamna ya yi kaza, kuma duka abubuwa ne da ke faruwa a garin.
Suka ce ɗaya daga cikin karamomin shi bacci ne ko?
Eh. To wanne ne kuma cikin barkwanci suka yi abin nan? Ku zo yaran mutane a zo a kama su a kai su gidan yari.
Edita, wato Gaskiya abin nan, wannan maudu'in yana da muhimmanci, kamata ya yi ko shi mako mai zuwa gaskiya mu tattauna a kai.
Wallahi abin ya ci ya ɗaga mun hankali, na ji ciwon abu.
Edita, Nasiru,
Amma ni gaskiya ina da wani ɗan tsokaci a nan, amma ban sani ba, tsokaci na Neman ƙarin bayani ne nake so ne akan wannan dai magana.
akan wannan magana ne?
Maganar da yaran suka yi sun fito ƙarara, saboda ina son watakila a shari'ance mu gane menene abin da mutum zai iya neman haƙƙinsa ko da gwamna ne, menene kuma idan an masa, idan gwamna ne ba shi wannan haƙƙin ya riga ya tafi. Alal misali, idan ni suka yi wa wannan abin da suka yi wa gwamna, suka kwatanta shi da waɗansu ɗabi'u, ka san yanzu misali idan ido ɗaya ne da kai, sai mutum ya kalle ka ya ce mai ido ɗaya, ya ci zarafinka duk da cewa gaskiya ne ido ɗayan ne da kai. So ba za ka ji daɗi ba. So abin da nake nufi a nan shine yaran nan sun yi maganganu ne da suka taɓa darajar gwamna misali, ko sun ci zarafinsa ko wani abu makamancin haka. Abin da nake so shine a shari'ance wai ba su yi wani laifi ba. Idan sun yi laifi to gaskiya ni ma ina goyon bayan mataki a kansu. In ba su yi laifi ba.
To Nasiru, gaskiya abin da nake so da kai, mu bar maganan nan mu sa ta a matsayin ɗaya daga cikin maudu'an mako mai zuwa.
Eh, na gobe gaskiya.
Magana ce mai tattauna mai tsawo.
Dan a faɗakar da mutane, ka san akwai mutane da yawa da suke kwatankwacin irin waɗannan abubuwan kuma ana kama su. To ya kamata mu sani idan har laifi ne kama su, to kaga ya kamata ma a riƙa sanin idan an kama irin waɗannan a ga ya za a yi lauyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam, musamman ma irin su Abba Hikima, tunda suna nan, su biya a ƙwato musu yancin su kafin ma a kai ga tirsasa mutum a ce ya amsa. Idan kuma abin nan laifi ne a idan doka, ya kamata a wayarwa da mutane kai cewa tunda abin nan laifi ne a daina yin sa.
Edita, mu ɗau tsokaci, amma Nasiru, wato
Yawa. Malam Abba, sai ka taɓa
na ga kaman kotun shari'ar musulunci aka kai yaran nan ko?
In yi muting kace, Oga Jafar?
Eh, kai muting, Malam Abba. Na ce Nasiru, kaman kotun Bature na ga an kai, a kotun musulunci aka kai yaran nan ko?
A'a, kotun Aminu Gabari ne.
Mutumin Abba Hikima.
Aka Bulala ne yayi.
An musu bulala 20, 10 10, sannan an musu hukuncin tara naira 10,000 10, 20,000 20,000. Sannan kuma an musu
A dokar Bature, idan na faɗi abin da ya zama cin zarafi amma gaskiya ne, ba laifi ba ne. A dokar Bature, in dai gaskiya ce, truth defense ne.
Shine fair comment.
A'a, truth
Justification.
Gaskiya, in dai gaskiya ce, fair comment ita ma kuma za ta yi covering din. In ɗan siyasa ne, akwai abin da zaka faɗa ba ma gaskiya ba ne, in ya zama fair comment, nan ma za a dokar Bature ba defamation.
To gaskiya ina ganin ya kamata mu zo da wannan tsarin shirin gaba mu yi.
Yawwa, za mu zo mu yi bayani dalla-dalla akan dokar ɓata suna da kuma menene ba ɓata suna ba a dokar Bature da kuma na Musulunci. Allah ya da mako.
Eh, saboda kada ya zama kuma muna take haƙƙin wani, muna tafiya na wani.
Gaskiya ne.
Ya kamata idan abin nan laifi aka yi wa gwamna, to gaskiya ba laifi ba ne in ya nema haƙƙinsa. Amma a fitar da mutane kuma da cewa kaza fa ba laifi ba ne. Haka su yaran nan an ci zalunsu idan aka yi musu kaza.
Kawai dai Nasiru, idan misali a cikin wanda dai na ji clip ɗin, abu biyu suka faɗa wanda mu a sanin mu za mu iya cewa gaskiya ne. Shine na farko cewa yana da karamar bacci. Na biyu kuma cewa duk inda ya ga fili zai siyar. To matsalar a doka, in suka ce gaskiya suka faɗa, to su za a nema su kawo hujjar cewa wannan abin da suka faɗa gaskiya ne. To kuma ban san ya za su yi su kawo hujjar ba.
To kaga a nan gizo, to kuma kaga a haka idan aka hukunta su a wannan, kaga wataƙila a iya cewa ba a yi laifi ba kenan.
Eh, amma sai an yi considering defense din kuma. Ko baka yi raising defense ba, shi alkali shi in ya san akwai kaza da kaza defense din, shi ya kamata ya considering a judgment din shi cewa akwai kariya kaza ko akwai ta kaza ko babu, sannan a yi hukunci. Amma dai kamar yadda na ce, kwara mu zo mako mai zuwa mu tattauna su. Da a ce za su samo yaransu ko kaza, abokansu kaza kaza, su zo su ce eh, gaskiya ne, an sai da fili guri kaza, an sai da na guri kaza ma, sannan kuma su kawo bidiyon gwamna yana bacci a gurin taro da hotunan shi yana bacci a gurin taro, su kai gaban kotu, to kotu za ta iya tabbatarwa gaskiya ne, sannan kuma kotu ta yi hukunci cewa
Duk kyauta ake yanka wa mutane filaye gindin makaranta, gaban makaranta, duk kyauta ake ci. Ko tsakiyar kasuwa a je a yanka abin nan, hanya, tsakiyar hanya, dukkan tunkwari, kana tunanin dukkan tunkwari babu izinin
Ka san Allah ya edita abin nan, Nasiru, ni ne yaran nan, ka san me zan yi?
A.
Inda ranka zan zo in roƙi alfarma ka bani fili, in ce ina roƙon Barista Abba Hikima ya zo ya ba da shaida a kai a gaban kotu akan yadda gwamna yake da ƙasa, tun da shi yake shari'o'in nan a gaban kotu.
To Allah sa yana da biza. Allah sa biza su tana hannunsa.
Sannan kuma ka san da a ce sun ce ba su aikata ba, an shiga turka-turka, to 'yan siyasar da ba sa son gwamnan za su zo su ba da shaidar bacci.
A ƙarshe, amma ji shi Mubarak ɗin ya fito yana kokawa kan hukuncin da aka yanke masa a wata hira da ya da Premier Radio, inda ya bayyana ya amsa ne kawai saboda an ce masa abin da ya yi laifi ne, amma shi ba da nufin cin zarafi ya yi abin ba, asali ma shi zato yake gwamnan zai kira su yi musu kyauta. Kana Mubarak ya yi ƙorafi kan hukuncin da aka yanke masa da ɓata masa background ɗinsa da aka yi, wanda ya ce yanzu ko aiki ba lalle ya samu ba duk da ya gama karatunsa, ya yi sabis. Domin duk inda ya je za a ce ya taɓa shiga kurkuku. Ga dai hirar da aka yi da Mubarak ɗin.
Hukunci da aka yanke mana, muna nan muna ci gaba da karɓar hukunci ko kuma muna yin abin da aka umarce mu da mu yi don ganin cewa mun tsira da mutuncinmu.
Da wace manufa kuka yi bidiyon?
Ito ni lokacin da na yi bidiyon ma, wallahi ne tsamanin idan shi a mai girma gwamna ya gani zai kira mu ne ba mu wata babbar kyauta. Saboda mun yi amfani da wani salo da mun tunatar ko kuma mun sanar da abin da yake reality ne, ko ka ce mun faɗe shi ba za ka ce ba haka ba ne ba, haka ne abin da muka faɗa. So reality ne, yaya za a ga ce okay, mun yi amfani da wani concept, ko in ce mun zo da salon barkwanci don muga cewa mun sanar da wannan abun, mun yi ba tare da mun zo mun ce mun yi direct attack ba ko kuma mun zo mun yi rashin kunya kai tsaye ko menene. Sai muke amfani mu ƙoƙari mu amfani da wani salo inda wai mun yi shi dan salon wai mai batanci ne ko dan kuma ko rashin kunya ko mai da ba za mu kira suna ba, amma sai muka kira suna dan a san da wanda muke so saƙon ya je masa. Sai muka yi mashi bayani cewa ga abin da yake faruwa.
Gashi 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 gashi, amma me da ƙarshe sai muka gashi saɓanin mu abin da muke tunani.
Me yasa kuka amsa laifin ku nan take?
To, mun amsa cewa ɓatanci ne lokacin da muka yi, saboda an nuna mana cewa su wayanda suka tsare mu sun nuna mana da farko cewa ɓatanci ne. Sannan kuma da muka zo gaban shi kanshi mai shari'a a lokacin, ya ƙara nuna mana cewa abin da muka yi ɓatanci ne. Sannan idon mutane da kuma irin stress na cewa an je an tsare mu tsawon kwanaki a wani waje da zuma cewa ana bincike akan mu mun yi ɓatanci. To kawai sai muka yi admitting ɗin cewa to, tunda an ce ɓatanci ne, mu muna da sanin cewa ko mu mun yi imanin cewa wayannan wanda suka ce ɓatanci sun fi mu ilimi akan abun, sai sa muka admitting ɗin cewa eh, mun yadda abin da muka yi ɓatanci ne, amma mu ba mu yi shi da haka mu kuma mu a zuciyarmu ba mu sa cewa ɓatanci ba ne ba a lokacin.
Har yanzu ba ku gamsu laifi ne ba kenan?
Har yanzu ai mu ba za mu ce mun ci zarafi ba, saboda me? Har a yanzu ba zarafi muka ci ba, saboda ba aikin mu ba ne cin zarafi. Da a ce dama mun saba muna ci, sai a ce eh, sai mu ce to mun yadda mun ci zarafi tunda dama aikin mu ne muna, amma ba a taɓa samun mu da wani abu makamancin haka ba, sai aka zo aka same mu da wannan a wannan gaba. Za mu iya cewa ko da ana zargin cewa cin zarafin ne, to mu gaskiya mu a wajen mu ba mun yi shi da niyyar cin zarafi ba ne ba, kuma mu ba halin mu ba ne ba, kuma ba ma fatan, kuma ba ma goyon bayan duk wani mai son ya ci zarafin wani, ko wane ne shi. Ina ta jin labaran waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun bi hanyar da za su ga sun bi domin su ga sun nema mun sauƙi, musamman ta ɓangaren a judgment ɗin da aka yi. Ina godiya sosai da sosai. Kamar yadda na faɗa, ƙwarai da gaske wannan judgment ɗin da aka yi mana, akwai wasu sharaɗai da aka gindaya mana wanda suna ba mu wahala zuwa wajen aikin da muke yi, shara da wankin banɗaki kullum yana ba mu wahala har ga Allah. Da ni da abokina muna kashe kuɗi mu zo kullum, sannan idan mun zo za mu yi aikin mu koma a gajiye. Mu ba sana'a muke yi wata a zo a gani, kuma mu ba wani aiki muke. Hasali ma yanzu an daƙile hanyar da zan bi ma in yi in aikin gwamnati ne yanzu ba zan iya yi ba, saboda me? An yi convicting ɗina, an ce ni convict ne. To ba ni da damar da za a banni ne aikin gwamnati yanzu. Ko ina da certificate, na yi service, ina da komai, amma yanzu an ce ni convict ne. So wannan kawai sai dai in ce na gode wa Allah. Ban san me haka Allah yake nufi da ni ba, ban san kuma me zai faru ba a gaba.
A wani tsagin ma mun jiyo cewa ƙungiyar Amnesty International ta yi Allah wadai da kamu da hukuncin da aka yi wa Mubarak ɗin. Kamar yadda ɗan TikTok Abubakar Sadauki da aka fi sani da Abis Fulani ya kawo.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam wato Amnesty International ta yi Allah wadarai da hukuncin da kotu ta yanke su Mubarak Unique P. Ƙara da cewa kama su da aka yi aka riƙe su aka kulle su ɗin ya ma saɓa wa doka. Sun yi kira da a sake su ba tare da an yi musu wani sharaɗi ba. Yadda wasu ku suka sani, bacin an kama su an kai su prison, bacin sun fito an musu bulala 20-20, an ci su tara, sun biya kuɗi, sannan kuma yanzu za su dinga share kotu da kuma banɗakuna har na tsawon wata ɗaya. Mutane da yawa kuma a social media suna cewa an yi amfani da kujerar mulki ne domin a ci zarafinsu, a danne su, aka sa har suka amsa laifinsu. Wasu ma suna cewa kawai saboda 'ya'yan talaka ne, domin ko a comment section akwai mutane da yawa da suka maimaita. Comment section ma ai social media ne, me yasa ba a bi sauran mutane an kakkama su ba sai su aka kama? Suka cewa suka yi wannan abin da suka faɗa ya saba freedom of speech, domin ba su ne na farko da suka fara faɗa ba, kuma ba su ne na ƙarshe ba, har yanzu akwai masu faɗa. Wasu ma cewa suka irin abin da aka so a Rarara kenan ya tsere. Ɗaya ɓangaren kuma wasu mutane suna ganin da cewa tabbas sun yi laifi kuma hukuncin ya dace da su. Wasu mutanen kuma suna ganin da cewa eh, laifi ne amma bai wani kai ya kawo ba, kawai dai ɗaukaka ce da ba ta zuwa hakurin kowa da ya tashi take zuwan masa. Wasu ma kuma cewa suka yi Mubarak Unique P ya ɗaukaka ƙara domin Baba Ganduje ya biya shi, domin Baba Ganduje ya zubar masa da mutunci, ya sa ana ta yawo da shi a duniya. Aikan mutane suna nan da yawa akan wannan hukuncin. Me ra'ayinku? Mubarak Unique P, Allah subhanahu wataala ya kaɗe tsotsayi da asara ya kuma sa hakan ya zama maka mafi alheri a rayuwa. Nagode.